Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rasu shaura kwana 2 bikinta. Allah ya yi wa wannan yarinyar mai suna Aisha S. Gobir rasuwa a sanadiyar haɗarin mota da ya faru da ita jiya da ita da yayarta a hanyar su ta zuwa birnin Kebbi wajen ziyarar 'yan uwansu. Tuni ita yayarta ta rasu bayan haɗarin motar ya faru a jiya, sannan daga bisani ita ma ƙanwarta Aisha S. Gobir yau ne Allah ya ɗauki rayuwarta. Allah ya ji kansu da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomarsu. Amin. Ya 'yan uwana musulmi, wajibi ne a koda yaushe mu samu lokaci mu rinka tunatar da kanmu mutuwa. Idan na ce mutuwa, ina nufin dai wato ranar da za mu haɗu da mahaliccinmu. Domin dai ita dai duniya a koda yaushe ba matabbata ba ce, kuma ba ta da alƙawarin da za mu ce za ta riƙe mana alƙawarin dawwama a cikinta. Don haka, wane irin tanaji, wane irin shirye-shirye, wane irin guzuri muke riƙe wa kanmu domin dai tunkare ita wancan ranar da za ta iya zo mana a koda yaushe ba tare da wata sanarwa ko kuma wani yunƙuri na cewa mu shirya ba. Domin dai takan zo bagatatan ne da zaran lokaci ya yi, babu ƙaƙƙautawa kuma babu ɗaga ƙafa ko da na saƙon ɗaya ko kuma ƙiftawar ido. Lallai kam wannan lamari babba ne, sannan kuma wannan rana ita ma babba ce, amma fa rana ce mai matuƙar tsoratarwa ga firgitarwa, musamman ga wanda bai shirya mata ba. Mu dai tuna a koda yaushe mutuwa gaskiya ce, kuma mutuwa tabbas za a yi ta, domin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala na kullum nafsin za'iqatul maut. Allah ka sa mu dace. Da yawa daga cikin 'yan uwanmu ba sa so mu ringa tuna musu wannan rana, kuma mu a karan kanmu muna tuna kanmu, mai zai hana kuma mu tuna muku? Shi saka mafi akasari idan muka ga irin wannan rasuwa da ta zo bagatatan, muke ɗaukowa domin wallafawa, domin nusar da al'umma, musamman 'yan mata da samari wanda suke ji suna kan ganiyarsu, tamkar fa ba za su tafi ba har sai sun ci duniyarsu da tsinke. Lallai kam wannan tunanin ba mai kyau ba ne, domin dai mutuwa ku tuna tana rarrabewa a koda yaushe, domin ba ruwanta da jariri, ba ruwanta da tsoho, ba ruwanta da yaro. Ita fa dai kawai wa'adin da aka yanka ma a duniya, to kana cika shi fa ba za a ɗaga ma ƙafa ba. Kuma abin firgitarwa a cikin wannan lamari shine baka san cewa akan wani aiki kake ba kuma akan wani aiki za a karɓe ka. Domin dai dan kana aikata aikin banza, aikin masha'a, ba za fa a ce ku bari wato har sai ya gama abin da yake ya dawo aiki mai kyau ba. Kazalika idan kana aikata mai kyau ba za a ce a bari sai ka koma aikata aiki mummuna za a ɗauke ka ba. Za a ɗauke ka ne kan abin da kake aikatawa. Kazalika a tashe ka kan wannan abu da kake aikatawa, in ma sharrin ko kuma hairan. Ya Allah, ka yarda mu cika da imani. Allah kar ka karɓi rayuwarmu sai ka yarda da aikinmu ko da ƙwaya ɗaya ne. Allah kar ka karɓi rayuwarmu sai muna kan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. Allah ka sa mu cika da imani, ka ji kan wa'annan.